أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin amai. Kafin dai mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki ya ga yana azumi kuma sai ya ga ya yi amai a mafarkin, sannan bayan ya yi aman sai ya lashe ainihin aman nasa. To wannan mai mafarki, mafarkinsa na nuni da ana bin sa bashi, bashin da yana da abun biya, yana da halin biya, amma ya ƙi biya. To sai mutum ya yi irin wannan mafarki. Wanda kuma ya yi mafarki sai ya ga yana ainihin amai a tasa, wato a wani silba haka. To wannan mai mafarki zai samu tuba daga ainihin saɓo da kuma alfasha. Sannan matarsa za ta samu wani dukiya a hannunsa wanda dukiyar na haramun ne. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga ya yi amai, aman kuma da ya yi ba mai tsanani ba ne, wato bai sha wahala wajen yi ba, kuma ɗanɗanonsa yana da daɗi, bai da ainihin wani launi haka wanda ba mai daɗi ba. To wannan yana nuni ne da tuba da dawowa ga Allah akan san ran ma'abocin mai mafarkin. Zai tuba ya dawo ga Allah a bisa san ran shi, ba don dole ba, ba don wani dalili ba, kawai don ya ga tuban shi ne mafi cancanta da dace a tattare da shi. Idan kuma ya sha wuya wajen yin aman, kuma aman babu daɗi a bakinsa, to hakan na nuni ne da ainihin tuban ma'abocin mafarkin da dawowarsa kan hanya zai zamo ne akan dole. Akan dole, saboda ya ga wani wahala ko ya shiga wani masiba. To sai Allah ya fahimtar da shi cewa wannan laifukan da yake yi ne duk yake sa shi cikin waɗannan abubuwa. To sai ya tuba ya dawo zuwa ga Allah. To shine sai mutum ya yi irin wannan mafarki idan hakan na shirin faruwa da shi lallai. A jimilla dai shi amai yana da ma'anar tuba a mafarki. Sannan wanda ya amai, ya aman ainihin abinci tsarkakakke wanda bai jirkita ba, ko sai aman wani jini ko wata majina, to hakan na nuni ne da zai samu alkhairai da kuma sauƙin al'amura insha Allahu. Idan kuma mace mara aure ce ta yi mafarkin amai, to hakan na nuni da ainihin Allah zai azurta ta da farin ciki a rayuwarta insha Allahu. Idan kuma matar aure ce ta yi mafarki ta ga tana amai, to hakan yakan kasance ainihin dalili na gushewar baƙin ciki a rayuwarta. Kuma ita mai wannan mafarki ta kasance tana zaman haƙuri ne da mijinta, amma fa ba tare da sanin cewa ba kasancewarta da shi alkhairi ne a wurinta. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin amai. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon namu. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashin comment, insha Allahu za mu amsa muku a rubuce ko mu yi muku bidiyon shi. A nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.